Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Ina neman taimakonsa kuma ina tuba zuwa gare shi, kuma ina mai dogaro da shi, kuma ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai, kuma ina shaidawa cewa Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, ya isar da saƙon Allah kuma ya isar da amana kuma ya yi ma al'umma nasiha. Allah ya yi salati da sallama a kansa, a gare shi, haka a kan sahabbansa da ahalinsa da duk wanda suka biyo sawayensu har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya yi uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala hakikanin jin tsoronsa, kada mu yadda mu mutu face muna musulmi. Ya yi uwa musulmi, a kowace rana, kai a kowane lokaci, a kowane kiftawan ido, mutane suna rasa wani makusancinsu ko wani masoyinsu, suna raka makwabcinsu ko abokinsu zuwa kabari, su dawo za ka gansu suna kuka, suna cikin damuwa, kwanaki suna cikin bakin ciki. Amma ana nan ana nan, ba za a juma ba kawai sai a ga an manta da shi wannan da ya rasu. Sai a ga cewa tarihinsa da maganganunsa duk littafin wannan tarihin da maganganun din an rufe, an ajiye a gefe, ba a ambatonsa, ba a tuna shi. A gefen haka kuma za a samu wasu mutanen da sun mutu shekara da shekaru da mutuwarsu, amma kuma a duk lokacin da zukata suka tuna su, sai wayannan zukatan su yi ɗanye, sai wayannan zukatan su dinga jin zafi na rabuwa da su, sai wayannan zukatan su dinga jin ba daɗi, idanuwa su kusan zubar da hawaye idan aka ambaci sunayensu ko aka tuna da su. Ya yi uwa, me yasa haka yake faruwa? A samu wasu mutanen da suna mutuwa an manta da su, wasu kuma su juma su daɗe ana tunawa da su. Wannan na kasancewa ne kuwa saboda me? Saboda haƙiƙanin mutum, darajarsa da ƙimansa shine gwargwadon irin girman gibi da rami da yake toshewa a cikin al'umma. Haƙiƙanin darajar mutum da girmansa da matsayinsa a wajen mutane da yadda mutane za su tuna da shi, komin tsawon jumawansa a ƙarƙashin ƙasa, gwargwadon irin wato amfani da kuma gwargwadon irin abubuwa da yake ma mutane wanda ba za su taɓa manta shi ba na amfani da alkhairi. Shi yasa za a ga cewa mutane kai ka ce ba, wato kai ka ce ba mutane kai ka ce sun sha bamban a wannan ɓangaren, kai ka ce wani mutum ne wani kuma ba mutum ba. Wani mutumin ɗin idan ya mutu za ka ga ana damuwa da mutuwarsa, ana tuna shi bayan shekara da shekaru. A duk lokacin da aka ambaci sunansa, a duk lokacin da aka ga wani abu da ya aikata na alkhairi, a duk lokacin da aka kawo magana a kansa, sai kaga mutane sun tuna, sun yi jimami, sun yi alhinin mutuwarsa ko rashinsa a cikinsu. Akwai kuma wasu mutanen da za ka ga za su mutu, da zaran an gama kai su, an binne su, an dawo, 'yan kwanaki kankani an manta da su. Wasu iyayensu su ma manta da su, wasu iyalinsu ma su ma manta da su, wasu da abokanansa da mutanensa da 'yan uwansa da danginsa duk su manta da shi. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala ya yi mutane da ɗabi'u da halaye kala-kala. Wannan ɗabi'u da halaye kala-kala ɗin su suke janyo ma mutum ko da baya nan ana tuna shi, ko da ya mutu ana kukansa, ko da ya juma a duk lokacin da aka ji magana a kansa, za ka ji cewa mutane sun masa addu'a mai kyau, sun yi jimami, sun damu da rabuwa da shi. Akwai kuma mutanen da su a duk lokacin da aka tuna su ma ana Allah ya wadar, a duk lokacin da aka tuna su ba a damuwa, a duk lokacin da aka ji sunansu sai a ji cewa tamkar su ba mutane ba ne. ‘Ya'yan uwa, a cikin al'umma ana samun malamai masu raya zukatan mutane, masu haskaka ma mutane hanya, masu shiryar da mutane ta hanyar karantar da su, ta hanyar bambanta musu da yi musu bayanin abin da yake na gaskiya da abin da yake na ƙarya, ta hanyar nuna musu abin da yake halal da abin da yake haramu, ta hanyar kuma ɗora su a tafarkin Allah. Ana samun bayin Allah cikin mutane wanda su kuma sun yanke rayuwarsu wajen ibada, An san su da ibada da tsoron Allah da kuma yin abubuwan da yake neman lahira. Ana samun cikin mutane mutane masu gudun duniya, masu zuhudu, masu tsoron Allah, wanda ba su yadda duniya ta ja su, ba su yadda duniya ta kai su ta baro. A koda yaushe suna tunanin cewa su wannan duniya da suka zo, sun zo ne a matsayin baki, za su tashi za su tafi. Ana samun wasu kuma wanda halayensu da ɗabi'unsu na sa ake koyi da su, ake kuma kwaikwayon abubuwan da suke aikatawa, kuma mutane suke ɗaukar su a matsayin ababen kwaikwayo. Duk wannan saboda irin kyawawan halayensu da kyawawan kuma irin zamansu da mutane da kyawawan abubuwan da ainihin suke kawo ma mutane na wato ainihin kwanciyar hankali da zaman lafiya da ci gaba. A cikin al'umma har wa yau akan samu kuma wasu mutanen ɗin masu baiwan hannu ne, masu sake hannu ne, ba marowata ba ne, masu kyautatawa ne, masu ainihin wato bayar da abubuwa da ake buƙata a wajensu yayin da Allah ya yi musu wannan abin ne, masu ciyar da dukiyarsu ne a hanyar Allah subhanahu wataala a duk lokacin da ake bukatan wannan, kuma suna neman hanyoyi na alheri inda za su je su zuba dukiyarsu domin su yi alheri, kuma suna neman su wane ne suke da buƙata, su wane ne suke cikin matsala, me ake buƙata a yi domin ya zamanto an samu lada a wajen Allah subhanahu wataala. To Allah ya ba su dama na su sadaukar da rayuwarsu wajen yin wa'annan abubuwa, duk ba don komai ba, domin neman yardan Allah subhanahu wataala. Ana samun masu da'awa, masu kiran mutane, masu umarni da kyakkyawa, masu hani game da mummuna, wanda duk suna yin wannan ne domin neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Ya uwa, wa'annan ɓangare da makamantansu duk su ne waɗanda ake kiransu masu buɗe ƙofofi na alkhairi, masu rufe ƙofofi na sharri. A gefensu kuma akan samu mutanen da su ba abin da ya dame su, da su da wanda suka rako mutane duniya duk ɗaya suke, da su da wanda ba su san me ya kawo su duniya ba duk ɗaya suke, da su da dabbobi duk ɗaya suke. Kai bari ma dabbobi ma sun fi wasu daga ciki ma'ana alheri, tun da su dabbobi akan yi amfani da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta a tare su kuma ya hore mutane a yi amfani da su. Akan same su su irin waɗannan mutane su a koda yaushe burace-burace ne ya yi musu yawa, ba su da tunanin cewa sun zo duniya ne domin su gina lahira, ba su da tunanin cewa duk rayuwarsu Ubangiji ta'ala na killace shi, ranar tashin alkiyama za a yi musu tambaya a kai. Ba su tunanin cewa rayuwar da Allah subhanahu ta'ala ya ba su, ya ba su amana ne a kansu domin su aiwatar da wannan amana yadda ya kamata. Sun sa burace-burace a duniya, suna koke-koke na abin duniya, ba su kwaɗayin alkhairi, kuma mutane ba su amintuwa daga sharrinsu. Ya uwa, irin waɗannan mutane Allah ya kare mu da su, su ne waɗanda ake kiransu mabuɗai na sharri, makullai na khairi. Ya uwa musulmi, lallai a cikin mutane akan samu wasu mutane masu albarka, a duk inda suka je ana ambatonsu da alkhairi, a duk inda aka kira su kuma akan alkhairi suna amsawa. Idan aka ce musu ga wani abu na alkhairi, suna amsawa ga dangadan ba tare da lissafi ba. Idan aka tambaye su wata falala, suna bayarwa, suna kuma bayar da abin da Allah ya ba su na falala ga masu buƙata, kamar ta hanyar bayar da ilimi ga masu neman ilimi, kamar ta hanyar bayar da dukiya ga masu tambayan dukiya din saboda buƙata, kamar ta hanyar amfani da dama da suke da ita na matsayi da suke da shi ko wata alfarma domin taimaka ma mutanen da ba za su iya biyan bukatunsu ba sai sun bi ta hanyar wayansu, kamar ta hanyar ba da ra'ayi mai kyau da shawara mai kyau da bayani mai kyau akan wata buƙata da ake buƙata, kuma Allah shi ya hore masa wannan, kamar ta hanyar ba da shawara idan mutum ya zo ya tambaye shi shawara, baya ƙasa a gwiwa, yana ƙoƙari ya ƙaddamar da wannan domin shi ma ya samu ladansa a wajen Allah. Ya uwa, wa'annan su ne wa'anda ma'ana su tunaninsu yaya za a yi su yi amfani a rayuwarsu a nan duniya su amfanar da wasunsu. To su wa'annan ya uwa su ne wa'anda ake kiransu mabuɗai na alkhairi, makullai kuma na sharri. Saboda haka a gefe guda ya uwa ana samun mutanen da suke marowata ne, fitinannu ne, masu hani ga alkhairi ne, masu ta'addanci ne, masu yin mugayen ayyuka ne, masu yawan sabo ne, masu kame hannayensu ne Game da bayarwa, masu kuma sarrafa tunaninsu da ƙwazonsu da ƙoƙarinsu ne akan duk wata ɗabi'a mara kyau, mugayen halaye da ɗabi'u, wannan shine abin adonsu. Sannan kuma mutane ne ba su da kuzari wajen yin abin da yake daidai, ba su da jarumta wajen abin da ya kamata. Sannan kuma tare da haka Allah ya ba su dukiya, amma wannan dukiyan ba ta amfana musu da komai. Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, Allah ya ba su hankali, ya ba su lafiya, amma hankalin da kwakwalwar da lafiya ba su amfana ma kowa. Allah ya ba su suna da matsayi, Allah ya ba su suna da alfarma, amma ba su amfana ma kowa da wannan matsayin da Allah ya ba su, da wannan alfarman da Allah ya musu, har lokacin da za su zo ainihin su mutu, duk abin da suke da shi ba su amfana ma kowa ba, kuma su je lahira Allah subhanahu wataala ya tambaye su akai. Irin wa'annan su ne wa'anda ba su da kishin addininsu, ba su jin haushi ko damuwa domin an keta alfarman addini, ba su da kishi akan mutuncin mutane, ba su tausayin miskinai, ba su tausayin mabukata. Irin wa'annan mutane idan an tambaye su agaji, taimako da su yi wani abu wanda su ma za su amfanar da mutane, sai su ce ba za su iya ba. Idan an tambayi agajinsu, su ce ba za su iya ba. Idan kuma an nemi wata shawara ko wata nusasharwa a tare da su, sai su ce su ba su da lokaci. A kullum rayuwarsu ba su san dan me Allah subhanahu wataala halicce su ba, ba su san me suke yi a wannan duniya ba, ba su san cewa su sun zo duniya ne domin su yi aikin da wannan aiki shine zai amfana musu abubuwan da zai zamanto musu alheri a lahira ba. Ya ƴan uwa, to irin waɗannan mutane ba su da daraja idon mutane, ba su da amfani a wajen mutane, ba su da kima a cikin rayuwar mutane. Hatsarin su a cikin al'umma ya fi hatsarin duk wani abu mai hatsari. Irin waɗannan mutane idan suka mutu ba a tunanin mutuwarsu, idan aka faɗi sunansu ba a yaba su, bal bari ma ba a kula da su, ba a damu da su ba, ko da suna raye tamkar suna mace ne su irin waɗannan mutane, saboda me? Ba su da amfani a cikin al'umma. Ya ƴan uwa, waɗannan su ne mabuɗai na sharri, makullai na alheri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai, masoyinmu, wanda Allah subhanahu wataala ya cika masa albarka cikin rayuwarsa, wanda wannan albarka ta yi ma al'ummarsa amfani, ta yi ma duniya gaba ɗaya amfani, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai face kawai rahama ga talikai gaba ɗaya, daga musulmai har ma waɗanda suke ba musulmai, manzo Allah rahama ce a gare su, kai har shuka har dabbobi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce a gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan albarkan tasa, rayuwarsa kakaf shekara 60 da ‘yan kai masu daraja masu amfani, ya ƙarar da wannan rayuwa akan amfanar da mutane. Saboda tsabagen amfanar da mutane, rayuwarsa ta zama kakaf matsalolin mutane shine a gabansa. Wannan ya sa ya gaji a rayuwarsa. Yana ɗan shekara 60 har sai da ya zama saboda mutane sun gajiyar da shi wajen biya musu bukatu, wajen zuwa ya magance abubuwan da ke tsakaninsu, wajen amsa musu kira, wajen yin kaza, karantar da su, nuna musu hanya, raba fada, raba gardama. Wannan ya gajiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana ɗan shekara 60 sai da ya zamanto sallan dare ma wasu sallan dare baya iya yi a tsaye saboda ya raunana. Wa suka raunanar da shi? Matsaloli na mutane, kula da amfanar da mutane, saka duk ƙoƙarinsa da ƙwazonsa da rayuwarsa wajen amfanar da mutanensa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa zaka ga cewa a duk inda ake yana nan, masallaci yana nan, kasuwa yana can, makabarta da shi ake tafiya. In akwai tashin hankali tsakanin mutane da mutane, da shi ake zuwa sulhu. Idan akwai wasu marayu, shi zai je ga me kamata. Idan akwai zawarawa suna buƙatar wani agaji, shi yake zuwa. Idan aka tafi yaƙi, yana gaba. Idan aka zo ana cikin damuwa, yana tare da su. Ana cikin farin ciki, yana tare da su. Ana cikin yunwa, yana tare da su. Ana cikin ƙoshi, yana tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ko ina da ko ina yana tare da al'ummansa. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa ta fi kowace rayuwa albarka a duniya, rayuwarsa ta fi kowace rayuwa albarka a duniya, kuma aka ga wannan amfanin rayuwar tasa. Manzo Allah ya karantar da sahabbansa wannan tsari, suka karanta, suka koya, suka iya, su ma suka zo suka yi irin wannan rayuwa. Musulunci ya samu albarka, al'umma suka samu albarka, sahabbai suka tafi, tabi'ai suka biyo bayansu. Hakan nan rayuwa ta dinga tafiya. Al'umma musulmi suka zamanto al'umma mai daraja, mai albarka, mai ƙarfi, mai mutunci a idon duniya gaba ɗaya. Bayan ana nan ana nan, zamani ya kai wa'annan duk rayuwa na masu alkhairi ya tafi, sai aka samu rayuwar mutanen da akwai matsala a rayuwarsu.
Rayuwa ta lalace, mutane suka zamanto sun ɓaci, sun lalace, mutane suka zamanto ba abin da suke so sai duniya, ba su tunani akan lahira. Mutane suka zamanto ba abin da ya dame su sai yaya za a yi su ji daɗi, daɗi na nan duniya mai karewa, daɗi na nan duniya mai runi. Ya zamanto duk abin da ya kamata ya an manta. Za ka ga mutum bai damu ya amfanar da kansa ba, ko ya amfanar da wani nasa ba, ko ya amfanar da al'ummarsa ba, ko ya yi abin da zai amfani mutane ba, har ya zo ya gama rayuwarsa. Idan rayuwarsa ta gama, idan aka ce ya yi bilan ɗin abin da ya aikata a duniya, ba abin da zai gani. Saboda me? Bai tuna cewa rayuwarsa ta duniya Allah ya turo shi duniya ne domin ya zo ya amfani kansa lahira ba. Shi yasa, ya uwa, ya kamata mu gane cewa wannan rayuwa zuwa duniya da muka yi domin mu gina lahira ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo irin wannan bayani, yake cewa a cikin mutane akwai mutanen da su mabudai ne na alkhairi, akwai mutanen da kuma mabudai ne na sharri. Akwai mutanen da su makullai ne na rufe sharri, akwai mutanen da su kuma makullai ne na rufe alkhairi. Shi yasa manzo Allah ya ce madalla alkhairin Allah, albarka, aljanna ta tabbata ga mutanen da su mabudai ne na buɗe alkhairi, kuma bala'i da azaba da narko na azaba ya tabbata akan mutanen da su mabudai ne na buɗe sharri, sannan kuma makullai ne na rufe alkhairi. Shi yasa, ya uwa, ya kamata mutum ya san kansa. Idan ka san kanka, kai waye, daga ina ka zo, me ka zo yi, ina za ka je, idan ka je kuma me za a tambaye ka a can, za ka yi ƙoƙari ka gyara rayuwarka. Ya uwa, mun shagalta, mutane kuma sun manta da wannan. Kowa rayuwarsa yake, baya tunanin cewa me ya kawo shi duniya. Yana da kyau mutum ya zama to ya tsaya ya yi tunanin me yake yi a duniya, me yasa Allah ya halicce shi, kuma me Allah zai tambaye shi, kuma wani irin sakamako za a bashi. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace, Allah madaukin sarki ya sa mu zama daga cikin mutane da suke mabudai na alkhairi, makullai na sharri. Kuma Allah ya kare mu da kasancewar ainihin mabudai na sharri, makullai kuma na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى